Kaga duk wannan sirrin, duk yaudaranki sai kin haƙura, duk yaudaran ɗa namiji sai ya haƙura. A abu na farko shine in kana so ya kasance wajen budurwanka kai kaɗai ne, babu wanda yake zuwa, duk wani saurayi babu shi sai kai kaɗai. To ga wannan sirrin naku ne, amma fa a ji tsoron Allah. Abu na farko kenan, sai ya kasance a irin wanda aka samu ku rana a auren ta zaka yi, kuma ga samari ta ki tsayawa kuma ta ki mai da hankali bisa kanka, sannan zaka aikata mana wannan sirrin. In kuma aka ce mace ne tana da miji wanda ya cika neman neman, hankalin shi ya ki tsaya waje ɗaya, kina so ya tsaya waje ɗaya, ya dinga kula da ke, ya dinga fahimtar abin da yake so, sai ki mai wannan sirrin. Wannan sirrin naku ne, wannan sirrin naku ne. Mai rabo yakan tsaya ji wannan sirrin. Eh, fahimta fuska, an ka fahimta shi kenan. In Allah ya sa kana da rabo to ka ɗauka ka jaraba. Mujarabi ne da ikon Allah, kuma an bani shi na mai yan uwa musulmai da dama, wasu na masu har yanzu godiya suke. Don ba na fito da abin da ke WhatsApp ne in nuna a, amma wallahi godiyan da ake yi wallahi ba su misaltuwa. Kare ko ba yadda za a yi mu daina. Alhamdulillah. To wannan sirrin in Allah ya so ya da duk yawan tara samarin mutum wanda ba su da amfani, daga wannan sirrin zai kasance kai ɗaya ne wajen budurwanka, ko za ki kasance ke ɗaya ne wajen mijinki. Wallahi sirrin yana yi, mujarabi ne da ikon Allah. Amma kafin nan, dan Annabi Muhammad, kai wa Annabi salati, kai sharing, shine hadiya ta dokan wannan sirri. Kai wa Annabi salati, kai sharing, shine hadiya ta dokan wannan sirri. In kai haka an baka sirri, ka ɗauka ka jaraba, an baka shi saboda Muhammadu Rasulullahi. In baka samu daman sharing ko comment da salatin Annabi ba, ka ɗau sirri an baka, ba kwanto, an baka zai je ka jaraba. Wannan sirrin sai ka zama kai kaɗai wajen budurwanka, sai kin zama ki kaɗai wajen mijinki bijahi Annabi Muhammadu. Gashi nan zaki sa sunanki, zaka sa sunanka, zaka iya sa sunan, ma'ana dai zaka sa sunanka, zaka sa sunan wanda kake so ka zama kai kaɗai wajenta, ko zaki iya sa sunanki ki sa sunan wanda kike so ya zama shi kaɗai a wajenki, daga ke sai shi, ba ki son kowa ta rabe shi. To yadda ake wannan sirrin, zaki rubuta, in ki rubuta yake sa sunayen a nan, in kin sa heki laya, zaki nade shi da zanzare, da janzare zaki nade shi. In kin nade shi sai ki ƴar karamar laya, ƴar karama zaki, ana so ki saka shi a jikin kwalba. A kwalba zaki cusa layan. In kika sa ta a cikin kwalba, da kin sa ta a cikin kwalba, yake je a samu maki bishiyoyi wanda ta irin ta ware ta zama ɗaya, irin bata shiga cikin mutane da yawa ba, ta zama dai ita kaɗai ne a fili, babu sauran, babu wasu bishiyoyi a kusa da ita, sai a samu jikin bishiyar a kwakula sai a binne. Bijahi manzon Allah, duk sanda aka binne wannan kwalban, darajar manzon Allah, babu yadda za a yi ka zo ka tarar da wani wajen budurwanka idan yaddan manzon Allah, ko babu yadda za a yi mijin ki gan shi da wata. In Allah ya so yadda an yi duniya da manzon Allah. Wannan sirrin mujarrabi ne, wasu yawa manzon Allah ai mana afuwa. Mu dai mun bayar dan Annabi ne, kuma da niyya mai kyau muka bayar gaskiya. Amma wannan sirrin mujarrabi ne gaskiya. In ba ma aiki aka kawo mana wata dan mu yi ba, to ba mu cika fitar da wannan sirrin ba. Amma ga wannan sirrin na ba ku shi saboda Annabi Muhammadu. Za a samu bishiya wanda ta je can gefe, irin babu wata kusa da ta yi abin da kwalban a cikinta. Na baya hadiya ga Muhammadu Rasulullahi. Kuma na ce duk inda mutum yake, ko ina yake, in dai ka ce aiki kake so amma game da rayuwa ko abu da ya dame ka, to ka tuntuɓe ni ta wannan namba ne. Duk inda ka ce za a yi mashi cikin iyawar Allah. Rayuwa yanzu ka zama in baka da shi to kai ba wani ba ne, ko in baka tashi tsaye ba yanzu sai a maida ka musaki ne. 081 00 713901, ma'ana 081 00 713901. Masoya manzon Allah, wuta lafiya daga yaran malam mai guguwa.